Insha Allahu, in na samu kujeran da izinin Allah, maganan cin amana ba a taɓa ji a wurinmu. Mutunci. To, daga ina na fito? Abin da zan sanar da ku kenan. Ba maganan cin amana, ba maganan cin mutunci, kuma insha Allahu zan yi aiki na tsakani da Allah. In Allah ya kai mu. Zan yi aiki tsakanina da Allah kuma ba zan ci amana kowa ba, ba zan ci mutunci ba. Saboda gidan da na fito ba ƙaramin gida ba ne. So, inda baba ya dasa daga wurin zan ci gaba, insha Allah. To yanzu muna neman alfarma ne daga wurin ku limamai da dagatai. A koma yadda ɗan Madami ya faɗa, a koma cikin gidaje masu mata biyu, uku, huɗu, tunda duk sun fi mu yawa. A gaya musu don Allah su dangwala wa APC tsintsiya.
Yusuf Buhari, idan kowa ya kasa gaya maka gaskiya, 'yan midiya ana jin tsoron ka, ana jin tsoron ahalinka saboda babanka ya yi shugaban ƙasa shekara 8. Ni Maryam nan zan gaya maka gaskiya. Ko ni na je anguwanmu da motoci irin wannan na fito ina daga kai, ko a baro aka turo ni, na rantse da zati, na rantse da girman Allah sai na haɗa mutanen da suka fi wa'annan. Gurin nan ko mutum 20 ina ga babu. Ai yau na fito, wallahi yau in ce na fito takarar kansila a garinmu, sama da mutum 200, 300 sai sun goya mun baya. Wai kai Yusuf, ka manta wahalar da babanka ya bamu? Sai da babanka ya mai da mu tamkar bayi a ƙasar nan. Kai, da babanka yana da yanda zai yi ya kashe 'yan Najeriya gaba ɗaya a lokacin da babanka ya yi. Yusuf Buhari, bari na fara gaya maka illar da babanka ya fara yi ma ƙasar nan. Yusuf, babanka ya fara ba da umarnin duk wanda aka kama da buhun shinkafa a bakin boda a harbe shi, kuma an harbe. Yusuf, da babanka ya zo mulki, shi ya fara kulle boda, shi ya fara jefa arewa a cikin tashin hankali. Yusuf Buhari, a mulkin babanka aka fara sace mutane. Yusuf Buhari, a mulkin babanka mai ya fara yin tsada. Yusuf Buhari, a mulkin babanka muka fara yin rashin wutan NEPA, wadda har a yanzu ana cikin matsalar NEPA a ƙasar nan. Idan kowa ya kasa gaya maka gaskiya a TikTok, sai na gaya maka. Ba abin da kake da shi da zaka bani, ba kuma abin da ka isa ka mun wanda Ubangiji bai mun ba, amma gaskiya sai na faɗa. Sai da babanka ya maida mu kamar shi ya halicce mu. Kai, hukubar da babanka ya bamu mu 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, na rantse da girman Allah, ko babban sabo muka yi, iya hukuban da za mu karɓa kenan. Yau an wayi gari babu mulki kuma babu baban naka. Buhari ya sauka a mulki ya mutu, kuma mun yi Allah ya isa, kuma ba za mu yafe wahalar da Buhari ya bamu ba, sai Allah ya saka mana a wuyan shi, yana ƙasa yana jina, sai Allah ya mana hisabi. A mulkin Buhari, Buhari ya yi canjin kuɗi. Na rantse da Allah na taɓa yin sallar asuba a bakin banki, iya wannan ma nai mai Allah isa, sai Allah ya saka mu. Ni nan a mulkin Buhari, namiji ya kama mun kugu a bakin banki wajen shiga layin shiga cire kuɗi. A bakin ATM namiji ya cafko min nono, kuma ban yafe ma mahaifinka ba, saboda mahaifinka shi ne silar, shi ya canza kuɗi, shi ne silar duk abin da ya faru. A bakin banki baka iya bambance matar aure, baka iya bambance budurwa, baka iya bambance bazawara. Sai da ma jami'an tsaro suka ga abin yayi yawa aka fara bawa da layin maza daban na mata daban. Saboda haka ni ban yafe ba, ba kuma zan yafe ba. Kuma na rantse da Allah, da izinin Allah, ko kamsila ba za ka ci ba, bare dan majalisa. Duk mutumin da ya kuskura ya yi zaɓen Daura, idan kuka kuskura kuka zaɓi Yusuf Buhari, sai ya muku abin da ya fi na baban shi. Za ku ci uwarku, ku zaɓe shi. Ni ba zan hana ku ku zaɓa ba, amma ku sani na rantse da Buhari Yusuf ne, kuma Buhari ya haife shi, jinin Buhari ke yawo a jikin shi. Na rantse da Allah, hukubar da Buhari ya ba ma 'yan Najeriya, idan kuka zaɓi Yusuf Buhari sai ya ba ku hukubar da tafi wannan. Na faɗa, duk abin da za a yi, ai mulkin babanka aka fara kidnapping, wanda Buhari ya kasa ɗaukar mataki har izuwa yanzu ana sace 'ya'yan mutane kuma ana kashe 'ya'yan mutane. Na ta'adda a lokacin a sace ka, ko kai ko Zahra Buhari ko Hanan Buhari, a cikin 'ya'yan Buhari na ta'adda a sace wani.
Addu'ar tawa ce bata karɓu ba, ko kuma ta karɓu dai lokaci ake jira, ban sani ba, ko kuma lokacin security ne muku yawa, ban sani ba. Addu'a ma kam ta karɓu tunda babanka ya rasu, kuma mun yi Allah isa, kuma wallahi sai Allah ya saka mana. Saboda haka wannan ɗaga hannun da kake ba inda zai kai ka. Ko ni na fito a yanzu da zugata suna tara mutanen da suka lullunka wa'annan. Baƙin jini ne babanku ya riga da ya guga muku, kuma da izinin Allah ba wanda zai zaɓe ka. Duk kuma wanda ya zaɓe ka shi ma zama tsinanne, mara kishin kanshi, mara kishin iyalin shi, mara kishin ƙasar shi. Me ubanka yi barantana kai ka zo ka yi? Me babanka yi baranta? Ba wai zagin ka nake yi ba, ba zagin ka nake yi ba. Ai in an ce uba ma'ana baba kenan. Kowa ya san uba ai ba zagi ba. In aka ce ubanka ma'ana ana nufin babanka kenan. Me babanka yi ba arewa barantana kai ka yi? Ba na fatan ka zama dan majalisa ko kamsila, ba na fatan ka yi ba dai dan majalisa.
Wato jama'a, akwai marasa kunya a duniyan nan fa. Akwai waɗanda su kunya ma ba su da shi. Sun ɗauki kowa ba shi da hankali kamar yadda suke ɗaukan, kamar yadda suka ɗauki kowa kenan. Yanzu dan girman Allah kai Yusuf ɗan gidan Buhari, Yusuf ɗan gidan Buhari, yanzu kai har kana da idon da za ka kalli mutane ka ce wai insha Allah ba za ka ci amana kowa ba? To ubanka ma da haka ya fara. Ubanka Baba Buhari shi ma da haka ya fara mana, shi har zubar har kuka yi mana ma. Har kuka yi mana. Kuma yanzu kai abun kunya ne ma ka kalli mutane ka ce a je a duba gidan da ka fito. Wallahi mun ga gidan da ka fito. In dai irin wannan gidan ne da kake tunanin cewa, wallahi mun gansa. Duk ɗan arewacin Najeriya ya ga irin gidan da ka fito, ya gani, kuma yana Allah wadai da irin gidan da ka fito. Yana Allah wadai da Allah ya isa da irin gidan da ka fito. To akwai ma wanda ya ci amanar mu, yasa ba za mu taɓa mantawa da mulkinsa ba, ba za mu taɓa mantawa da halin da ya sa arewacin Najeriya ba, ba za mu taɓa mantawa da irin alkawari da cin amana da ya mana ma irin babanka. Har ka fito ka dinga cewa ba za ka ci amana ba. To ubanka ma har kuka yi mana. Na rantse da girman Allah, 'yan Katsina ba za ku tabbatar mana cewa ku ba ku da hankali ba. Ku kwakwalwar kifi ne akan ku ba, ba ku san meye gobe ko kuma meye jibi ba, ba ku san meye kuke yi ba. Wallahi sai kun zaɓi wannan bawan Allah. Sai kun zaɓi ɗan gidan Buharin nan, saboda ba shi ba, daga wannan abin ya fito yau zuwan Buhari ba irin masifa da magani ba, har yanzu muna cikin masifa. Kai ba ma Buhari kaɗai ba, APC kanta, in dai aka ce wannan APC ce, in dai mutum ɗan arewa ne kuma yana kishin arewa, kai ko baka kishin arewa, na rantse da girman Allah ya kamata ka yi kanka alam nashara, saboda idan masifar ta zo ba ruwanta da wanda ya zaɓa, da kai da ka zaɓa ɗin ma kana cikin ta. Yanzu dan girman Allah, in abun kunya ne ma wannan, har ya isa ya tashi cikin taron mutane ya ce wai a duba gidan da ya fito, kuma zai ɗaura daga inda babansa ya tsaya. To ka gaya mana inda babanka ya tsaya, ka gaya mana inda ubanka Baba Buhari ya tsaya. Wane ci gaba ne babanka ya kawo mana a arewacin Najeriya wanda zaka ce yayi kaza, mun ga ƴaƴanku suna karatu, yanzu gashi ana zaune lafiya, gashi an samu aikin yi, gashi an jawo muku wuta, ba ku da matsalar ƴan kidnapping, ba ku da matsalar ƴan Boko Haram, arewa ta zauna lafiya, an ci gaba, ci gaban da muke ganin shi a wasu ƙasashen? Idan haka ka tsara mana, to sai mu yadda. Amma a yanzu sai mu kawo maka matsaltsalu, matsaltsalu wanda duk duniya babu irin sai ka zo arewacin Najeriya. Duk duniya matsaltsalu da masifu da muke ciki, duk duniya babu ƙasar da ake irin wannan masifar sai ka zo arewacin Najeriya. Kuma ubanka ne ya jawo mana. Ubanka ko da ya hau kan mulki, Boko Haram kaɗai muke da ita. Boko Haram ɗin ma sai da ya zauna ya ce idan ya ci mulki zai je yi mana kwana 100 a cikin Maiduguri. Amma yau ubanka kafin ya sauka sai da ta kai ta kawo arewacin Najeriya ba inda ta'addanci bai harba ba. Irin wannan ci gaban kake so kawo mana? Irin wannan ci gaban da muke cikinsa a yanzu haka shi kake so ka kawo mana? Ubanka ya hau mulki, iya 'yan Boko Haram kaɗai muke da su a arewacin Najeriya. Yau ubanka ya sauka ya bar mulki, ga baki ɗaya state ɗin arewacin Najeriya ba inda 'yan ta'adda da 'yan Lakurawa da tashin hankali ba ma cikinsa. Wannan ba maganar tsadar rayuwa muke maka ba, ba maganar rashin NEPA muke maka ba, ba mu kawo maka ci gaba mataki mataki na sauƙin karatu, na gyaran hanya, na ci gaba da muke gani a duniya, ba mu kawo maka wannan abu ba. Ba ma buƙatar ci gaban, a bar mu a zauna lafiya, shi ba mu samu ba zuwan ubanka. Shine yanzu kai kuma ka zo maganar zunzurutun ma bai da kunya, bai ma san abin da zai ce ba. Yanda ka san zama ake da shi ana tsara mai abin da zai faɗa, saboda zunzurutun shi kanshi ma bai yadda da kansa ba, bai ma yadda da kansa ba, yana tsoro. Amma fa a hakan wai har na ji wai gwamnan Katsina yake cewa wai a zaɓe shi za a ji daɗin mulkin sa. Gwamnan Katsina wai na ji yana cewa wai a zaɓe shi za a ji daɗin mulkin sa. Allah ya isa mu wallahi. Allah ya isa mu wallahi. In dai irin wannan tunanin ne da irin wannan hangen ne, na rantse da girman Allah ba za mu taɓa fita a cikin masifa a cikin arewa ba. Wallahi wasu mutanen ba ma wai su ɗin ba, ko da sun mutu, ƴaƴansu ma ya kamata a kama su a hukuntar da su. Idan a wasu ƙasan ne, in Yusuf Buhari ya taka ƙasa ya kalli idon mutane ma, wallahi sai an rataye shi in a wata ƙasan ne.
Amma gashi ne yanzu ya ƙara zuwa ya zaɓe mu kuma a mulke mu. Ku gama satar kuɗin naku, ku gama masifar taku, ba wani ci gaba ko wani abin da zamu gani a arewa, kuma a hakan ma bin mu za a dinga kashe mu. Na rantse da Allah, idan Allah halice ka dan arewa, to kawai kai sai dai ka gode Allah. Hawan jini da bakin ciki ne zai kashe ka, saboda kullun abin da ba daidai ba a gun dan arewa shi daidai ne. Abin da kai kana ganin cewa wannan abin kar ka shiga, kar ka shiga, wuta ce a gabanka, wuta ce a gabanka, a shi ƙoƙarin yake yin kokuwa ya shiga. To ku zaɓe su, ku zaɓe su. Na rantse da girman Allah sai kun yi ihun da baku taɓa yi ba, sai kun yi da na sanin da baku taɓa yi ba. Kana ganin mutum wai a hakan ma wai kira yake yi, ai kun gani, kun san daga gidan wani gida ka fito, wani gida ka fito, gidan da kullum in muka sa ƙoshin mu a ƙasa sai mun ce Allah ya san mu, kullum sai mun ce Ubangiji azabar da ya mana Allah ya masa a cikin kabarinsa, kullum sai mun faɗi wannan. Ka zo kana kallon mutum kana cewa wai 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 mun san daga gidan da ka fito. Mu ko muka san gidan da ka fito. Ko kuma Katsinawa.